Duk wata mace da ta yi aure ko kuma take ƙoƙarin yi, za ta iya yin katarin faɗawa hannun ɗaya daga cikin irin wannan mazajen. Saboda haka idan Allah ya sa ƙaddara ta biyo ta kanki, kin faɗa a hannunsu, yana da kyau ki san irin yanayin da ya dace ki zauna da shi. Na ɗaya, namiji rikitacce. Irin waɗannan mazajen ba su da nutsuwar da za su yi komai a nutse ko kuma cikin sirri. Komai nasu faɗa, ihu, tsawa, suna doso gida za su fara da faɗa akan wani abin da suka gani ba daidai ba ko kuma akan yara. Su ne mazan da suna shigowa gida kowa zai yi tsit saboda hantaran da suke da shi. Na biyu, ɗan hajiya, mama's boy. Akasarin irin waɗannan mazan sun taso ne a gaban iyayensu mata, ko kuma uwar ita ce ke da rufin asiri fiye da baban. Don haka hatta matar da zai aura dole sai hajiya ta amince da ita. Irin waɗannan mazan ba sa iya yin komai sai abin da hajiya ta ce. Na uku, namiji masoyi. Irin waɗannan mazan duk macen da bata iya soyayya ba za ta wahala wajen zama da su. Maza ne da suke matuƙar son nuna wa matarsa haƙiƙanin so da ƙauna. Yana so duk inda ya zauna a gida matarsa tana jikinsa. Idan zai fita yawon shaƙatawa ko ziyara, ga madam a gefe. Ba zai iya yin komai ba sai abin da madam ta ce. Kai ko ɗan girkin nan madam idan ta shiga kicin to fa yana manne da ita. Shin har yanzu ko akwai irin waɗannan mazan? Na huɗu, iyalina matsalata. Shi ya yarda ya kwana da yunwa idan iyalansa za su ci su ƙoshi. Ya yarda ya nemi kuɗi ko ta wani irin hali domin ganin bai bar iyalansa cikin wahala ba. Zai iya yin shekara bai yi ɗinki ba, amma iyalinsa akasari za ka ga a kan kari yake musu. Siffa da yanayin iyalansa sun bambanta da nasa, saboda shi ya yarda duk wahalar da yake yi yana yin ta ne akan iyalansa. Na biyar, President General among the nation, wato namiji ɗan duniya. Shi ne namijin da bai kunyar tabbatarwa duniya shi mutumin banza ne. Shi ne duk lokacinsa na mata ne, duk abin da ya samu na matan banza ne. Irin waɗannan mazan ko yaransu da suka haifa sun san maneman mata ne, bare kuma matansu da suke zaune da su. Su ne za a gansu da mata huɗu ras a gida kuma sun ajiye barkatai a waje 'yan bariki. Irinsu idan akan lalata ne za su iya yin komai, ba sa kunyar taya mace komai kamun kanta, komai nutsuwarta. Maza ne da akasarinsu masu wadata ne kuma suna cikin rufin asiri. Na shida, ɗan kasuwa. Shi bai ma da lokacin matansa bare na yaransa. Bai da wani zance in banda na kasuwanci. Zai fita da safe wajen harkar kasuwanci, zai dawo gida yana zancen kasuwanci. Idan ka ga wani ya kusance shi ko yana jawo shi jiki, ya fahimci yana da basirar kasuwanci ne ko a matansa ko kuma a yaransa. Na bakwai, namiji mai gori. Maza ne da duk abin da suka yi wa matansu sai sun musu gori. Hatta ciyar da mace da yake wajibi a kansu sai sun yi gori a kansa. Maza ne da suna son yi amma kuma ba sa kunyar yi wa mutum gori har da 'ya'yan da suka haifa. Abu kaɗan, ina siyan kayan miya, ina siyan nama, ina ajiye shinkafa, bla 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 bla. Ku bayyana mana wani irin nau'in maza ne kuka sani da ba mu kawo su ba, kuma shin kai wani irin namiji ne? Mata, ku faɗa mana da wani irin maza Allah ya haɗa ƙaddarar ku da su.